أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka wanda yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangan littafin Allah subhanahu wa ta'ala da shari'ar manzon da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ban manta ba, yau muna 13 ko 23 ko? Na'am? 23 daidai ga watan Jimada al'ula. Jimada al'ula shine watan biyar a cikin watannin musulunci na wannan shekara ta hijiriya 1442 da muke ciki, wanda ya yi daidai da yau 6 nike ji ko? Ga watan 1 na shekarar miladiya 2021. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, mun shiga sabon wato gaba, wanda shine gaba ta a ƙarƙashin babi na 10. Gaba ta farko muna bayani akan wato matakai da matsayin a daular waliyan Allah. Muka ce akwai al'abdal, matsayin al'abdal waɗanda su ake kiransu badali ko badalai. Akwai matsayin ƙutubai, shine darajatul aqtab. Akwai na uku maƙamul gaufiya, maƙamin gausu. Za mu ji sufaye suna cewa gausi ko gausu. Sannan kuma akwai su ƙutubai a mahangan ɗariƙan wato sufaye. Mun yi bayani gwargwado, mun fara buɗewa har muka zo wajen ayyukan su badalai. To a nan akwai hadisi da suke kafa hujja da shi da na karanta waɗansu littattafai na tsamo mana, wanda suke tabbatar da waɗannan badalan, wanda za mu ji bayani su kaman haka. Suna cewa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa la tasubbu ahla sham, kada ku kuskura ku zage mutanen Siriya, shine Sham, fa inna fihimul abdala, domin akwai badalai a cikinsu, wato waɗannan manya-manyan waliyai na sufiya. Wai duk zagin da za ka yi mutanen Siriya ko Sham, kada ka yadda ka zagi ta can, saboda akwai manya-manyan waliyai badalai na sufiya. To a taƙaice mu yi bayanin su waɗanne ne waliyai a wancan darasinmu da ya wuce. Muka ce waliyi shi dai ba wani uniform ba ne da shi, ba wani alama ba ce da shi, sai dai sifofinsa kawai Alƙur'ani ya bayyana mana. Allah ya ce, ala, ku saurara da kyau ku ji, inna auliya Allahi, lallai masoyan Allah, waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu wani tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma babu wani baƙin ciki da yake tare da su. Alladhina, suwaye waliyan ya Allah ya ce alladhina amanu, duk wanda ya yi imani da Allah, wa kanu yattaquna, kuma suke tsoron Allah, suke kiyaye abin da Allah ya haramta, suke kiyaye abin da Allah ya halatta, ba sa keta iyakokin Allah su aikata haram, ba sa yin haka.
Wannan abinda Allah ya ja layi a ƙarƙashinsa, waliyin shi allazina amanu, matuƙan kayi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzannin Allah, ka yi imani da ranar tashin alƙiyama, ka yi imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi, alherinsa da sharrinsa. Waɗannan su ne pillars na abuna na al'iman. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi. Ka yi imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafan da ya saukar, ka yi imani da gobe ƙiyama da kuma ƙaddara alkhairinta da sharrinta. In suka same ka, ka ce Allah ne. Kar ka yi rifarin wata jarabawa da Allah ya jarrabe ka da ita zuwa ga ɗan adam, domin Allah ya ƙaddara ta, ya rubuta maka ita tun a lauhil mahfuzi kafin a halicci wannan ɗan adam ɗin. Manzo Allah ya ce ma asabaka, duk abin da kaga ya same ka, lam yakun li yukhti'aka, dama can Allah bai rubuta wannan abun zai kuskure ka ba. Wa ma akhta'aka, duk abin da kaga ya kuskure ka bai same ka ba, lam yakun li yusibaka, bai kasance dama can Allah ya rubuta zai same ka ba. Alƙalamin da ya rubuta wannan, annabi ya ce rufi'atil aqlamu, an ɗauke ma alƙalamin da ya rubuta wannan. Wajaffati suhuf, takaddun da aka rubuta wannan abin amma su ma sun bushe, ba abin da zai share su. Saboda haka allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani da Allah kuma suke jin tsoronsa, to waɗannan su ne waliyan Allah kawai, su ne sifofinsu kawai. Mutum bai aikata haram, bai aikata alfasha, bai aikata manya-manyan kaba'ir zunub, sai dai ya yi wato da gangan, sai dai ya yi tuntuɓe ya aikata, tunda mumunai ba ma'asumai ba ne. Ma'asumi shine mala'ika da manzannin Allah, su Allah ya tsare su ya kange su. Amma duk wani mutumin da ka sani banda manzanni ɗin nan mai kuskure ne, kuma mai yin daidai ne, kuma ya roƙi Allah ya gafarta masa. Ai mumunan ne Allah ya tanada musu mizani da skeli a gobe kiyama. Mumunan ne aka tanadawa. Mumunai ne da musulmai ake auna ayyukansu a ga wanne ne ya fi rinjaye. Na alkhairi ne, in shi ya fi rinjaye, faman thaqulat mawazinu fa huwa fi ishatin radiya, sai yayi kyakkyawar rayuwa, ita ce rayuwar aljanna, nagartaccen rayuwa. Wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda kuma ayyukansa na sharri suka rinjaye na kyau, to fa ummuhu hawiya, uwarsa makomansa su ne hawiya. Wa ma adraka ma hiya narun hamiya, wuta ce mai tsananin ƙuna. Amma kafiri da mushiriki da munafiki, Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan, su ba su ma da ma'auni ne kawai, saboda direct da sun mutu kawai sai wutan jahannama. Allah baya yafe ma wanda ya mutu yana kafurci ko yana munafurci, domin innal munafiqina, Allah ya yanka musu hukunci fi darakil asfali minan nar, su ne ma a can ƙarƙashin wutan. Walan tajida lahum nasira, baka taɓa samun musu mai taimakonsu. Su kuma wanda suka mutu suna mushrikai da kafirai, Allah ce wa laysati tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walal ladina yamutuna wa hum kuffarun ulaika atadna lahum azaban alima. Allah ce baya taɓa gafartawa mutumin da ya ƙi tuba daga kafirci, ya mutu yana kafiri, aka yi aka yi ya tuba ya ƙi, hatta idza hadara ahadahumul mautu, sai da mutuwa ta zo ma ɗayansu, ƙala inni tubtu al'ana, ni na tuba a yanzu. Da mutum mashayin giya ne ya ƙi ya tuba, mazinaci ne ya ƙi ya tuba, ɗan liwaɗi ne ya ƙi ya tuba, ɗan fashi da makami ne ya ƙi ya tuba, mai cin riba ne ya ƙi ya tuba, sai da ya ga mutuwa ta zo masa gargara, sai ce daga yau na daina shan giya, zai mutu a mashayin giya ne. Allah ya ce an zo point ɗin da ba zan saurari tubanka ba.
Na daina zina, zai mutu a mazinaci, a haka za a tada shi, ba za a karɓa ba saboda sai da mutuwa ta zo masa gargara. Ba wai don Allah ya tuba ba, don ya ga zai mutu ne. Walallazina yamutuna wa hum kuffarun, haka waɗanda mutuwa sun ƙi su tuba har mutuwa ta zo ta riske su tana kafurai. Allah ce ula'ika tadna lahum azaban alima. Kaga kafurai kenan. Mushrikai fa, Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya yafe ma wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafartawa duk wanda ya mutu yana aikata zunubai amma ba shirka ba. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani, yana zuwa gun malaman tsubbu, yana zuwa gun 'yan duba, yana zuwa gun masu bugun ƙasa, yana zuwa wajen 'yan sihiri, ya mutu bai tuba ba yana haka, Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta wa wannan mutumin shiga aljanna, wa ma'awahu nar, makomansa ita ce wuta. Wa ma lizzalimina min ansar. Saboda haka wanda ya mutu baya kafurci, baya shirka, baya abun nan, ba munafiki ba ne, to waɗannan ba a tsaida musu ma mizani gobe kiyama wai a auna ayyukansu, direct suna mutuwa kawai za a kaɗa su zuwa ga wutan jahannama. Wannan matsayin su kenan. Amma wanda ya mutu yana aikata manya-manyan zunubai, akwai wanda in Allah ya ga dama ya gafarta musu nan take, wutan ma ba za su leƙa ta ba, sai Allah ya ce kai su aljanna. Akwai wanda za su zauna a wutan gwargwadon yawan zunubansu, wata rana su fita. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la yakhludu fin nari man kana fi qalbihi mithqalu habbatin minal iman. Wanda yake daidai da ƙwayan zarra na imani a zuciyarsa na tauhidi baya dawwama a cikin wutan jahannama, ko ba daɗe ko ba jima, akwai ran da zai fita in ya ƙonu gwargwadon zunubansa. Yadda ake yanka mutum hukunci dai a prison, akwai mai yin sati 2, akwai mai yin wata 6, akwai mai yin shekara, akwai mai yin shekara 3 da bulala, akwai mai yin shekara 10 da aiki mai wahala, akwai wanda su kuma rai da rai ne, CC condemn kenan. Su ne iri to su ne masu shirka a jahannama, su ne CC condemn ɗin, ba ranan fita kawai, walan tajida lahum nasira. To mun fahimci waɗannan su ne waliyan Allah wanda ba sa aikata manyan zunubai, sai dai abun ya zo musu a kuskure a matsayinsu na ɗan adam, kuma a take suna aikatawa su tuba, Allah ya fe musu. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'aluhu wa hum ya'lamun. Ulaika Allah ya ce jaza'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha fa ni'ma ajrul amilin. Allah ya ce waɗannan zan yafe musu kuma in sanya su aljanna. Ko da zina mutum ya aikata, ko da shirka, ko da kaba'iru dhunub, ko da kisan kai yake yi, amma kafin ya mutu ya tuba. Akwai wanda ya kashe rai 100 ko? Ko ba haka ba, yayi nadama ya tuba ma Allah akan hanyar shi ta fita garin da suke, inda ake kisan, ya koma garin salihai, mutuwa ta zo masa. Aka yi rige-rigen wanda zai ɗauki ransa, mala'ikan rahama ko na wuta. Wannan ce na wane, wannan ce na wane. Allah ya ce auna inda za shi ɗin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ja garin da zai je na mutanen kirkin kusa, ya tura na waɗannan baya, aka auna aka ce ya kusa da garin mutanen kirkin. Allah ya ce a sashi aljanna. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu Allaha tawwabar rahima. Duk zunubin da mutum yake ya roki Allah, Allah zai yafe masa. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan Fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ce mutumin da yake zinace zinace, yake kisan kai, yake shirka, sai ya tuba ya koma ma Allah ya bari, to fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Allah ce waɗancan ta'asan da yayi ɗin, Allah ya ce idan ya tuba da gaske, Allah ya ce ba wai zai share su ba ne ma ba, zai converting ɗin waɗancan munanan ayyukan da aka tara masa na zina da kisan kai da na shirka, Allah ce sai ya yi converting nasu, ya ce a bar su amma a mai da su hasanat, kyawawan ayyuka. Wa kana Allahu gafurar rahima. Allah ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Allah ce me zan yi ne na azabtar da ku matukan kuna tuba, kuna barin abin da nake hana, kuna tuba? Allah ce ni ba ruwana da taɓa ku, ba zan taɓa ku ba, in ji Allah. To waɗannan su ne waliyan Allah, allazina amanu wa kanu yattaqun. Sun yi imani da Allah kuma duk sabon Allah suna nesantan shi. To waɗannan su ne. Saboda haka tunda Allah ya ce wanda ya yi imani yake tsoro na, baya keta haddi na, baya aikata haram, baya abin nan, shine waliyina. To gaya mun, ya za ka yi ka gane su cikin mutane? Ya za ka yi ka gane su cikin mutane? Kawai in dai ka ga mutum mumini ne yana sallah, sai ka kyautata zato wannan mumini ne. Kaga mutum baya saba wa Allah, kullu yana kan tafarkin sunna dai, sai ka kyautata zato shine. Amma a zo a nuna maka wancan waliyi ne, sai mu ce ka dalili. Domin wa kanu yattaqun, wanda suke tsoro na, annabi ya ce attaqwa ina take? Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. So uku manzo Allah ya maimaita. Tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake. Sai kuma ayyukan gaɓoɓinka su riƙa revealing, suna fito mana da ayyukanka in na ƙwarai ne wanda kake ana gani da gaɓoɓinka da maganganunka na zahiri, sai mu ce to wataƙila sun dace da abin da ke zuciya. Domin munafiki ya fi kowa aikin kirki. Munafiki ya zo ya rufe kafurci a zuciyar shi, riƙa bayyana ayyukan alkhairi. Shi yasa za a ji mamaki gobe kiyama in kaga munafiki. In kaga munafiki akwai karatun Qur'ani, akwai abin nan, manzo Allah ce waɗansu su sai ka rena karatun Qur'anin ka compare to nasu. In ka auna da nasu, sun fi ka karatun Qur'ani, amma baya wuce leɓe, baya wuce leɓɓansu, baya abin nan. Mutum bai fito ya riƙa tsarkake kanshi. Allah ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada mutum ya riƙa tsarkake kanshi, ni akwai ibada, akwai lazimi, akwai wuridi, akwai tsoron Allah. Kana nuna shi. Allah ce duk wannan ku daina. Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ce na fi ku sanin masu tsoro na, inji Allah, masu takawa. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wala tuzlamuna fatila. Baka gani masu tsarkake kansu. To saboda haka matukan ka yi imani da Allah, ka karɓi musuluncin nan, kana aiki gwargwado na bin sunnan manzon Allah, kana nesantan bid'a, kana nesanta abin da Allah ya haramta, kana aikata abin da yake so, ka fada cikin layi menene? Waliyan Allah. Ko ba ka taɓa sa alkebba ba, ko ba ka taɓa sa rawani ba, ko ba ka taɓa riƙe carbi ba, ka fada cikin layin allazina amanu. Manzo Allah sai ya daɗa ruwaito mana clear picture, hoto ƙarara, hoto na sifofin waliyai Allah. Kuma manzo Allah a wajen Allah ya ruwaito hadisin, alhadisul qudusi, ya ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu ilai. Ba abinda bawana yake kusanta zuwa, yake kusanta na da shi da na fi so, in ji Allah, irin ya kula da abin da na farlanta masa. Abin da ka san wannan farilla ne a kanka, wajibi a kanka, Allah ya ɗora maka, irin salloli 5, azumi, zakka, haji, su la ilaha illallah, duk abin da ka san Allah ya ce wannan farilla ne, kai na ɗora ma, ba mai sauke maka sai kai. To Allah ce ba abin da bawa na yake yi ya burge ni irin ya sauke ya kula da abin da na ɗora masa na farilla. Ya ce bayan wannan ya samu, wala ya zalu abdi ya taƙarrabu ilayya bin nawafil. Sannan bawan nan ya zo kuma yana kusanta na da nafilfilu, bayan farillan ta samu yana aikata ta, kuma ya zo yana kusanta na da nafilfilu. Nafilfilun azumi, duk wanda aka ce wannan azumin nafila ne yana yin ta Litinin, Alhamis, Ashura da Tasu'a, kwana 13 ayyamul bid, a watan Muharram, duk wani azumi na nafila yana yi, salloli na nafila yana yi, yana sadaka, shine nafilan zakka ko? Na sadakan zakka farilla ce, amma sadaka ta yau da gobe yana yi, sallan walaha yana yi, wannan na sunanun rawatib 12 bawana yana yi, yana tashi da dare yayi nafila na salloli. Wala ya je haji sau ɗaya yana zuwa na nafila, yana bibiyan umra yana zuwa, duk da haji sau ɗaya ne na farilla, in ka sauke shi ka sauke farilla, amma duk da haka mutum yana zuwa haji yana ƙara nafilfilu. Kai ya ce bawa na in ya kuna da farilla ya zo yana kusanta ta da nafilfilu, hatta uhibbahu, za a kai point matsayin da zan so bawan nan. Fa'iza ahabbtuhu, idan na so bawa na ɗin nan, sai un zamanto masa ni ne jinsa da yake ji da shi, ba zan taɓa barin shi ya ji haram ba. Ni ne ganin shi da yake kallo da shi, ba zan taɓa barin shi ya kalli haram ba. Ni ne hannun shi da yake damƙa da ita, bi ma'ana Allah zai tsare hannunka ba zai taɓa haram ba. Ni ne zan zamo ƙafan shi da yake tafiya da ita, ba zan taɓa barin ƙafan nan ta je gun haram ba. Sannan Allah ce na rantse muku da Allah alƙasa wala in sa'alani, na rantse muku da Allah ni zati na, duk abin da ya roƙe ni la'u'tiyannahu, wallahi tallahi zan bashi. Domin waɗannan lamul ƙasam ne da wawul ƙasam suka haɗu da nunu taukid as-thaqila. Wala in ista'adhani, wallahi tallahi duk abin da ya roƙe ni in tsare shi daga gare shi, la'u'idhannahu, wallahi tallahi sai na tsare shi daga gare shi. Waliyan da me suke taƙama dama? Da me suke taƙa? Su ce ai da yayi addu'a ta karɓu. To tun da waɗannan waliyan Allah, kuma waliyan Allah, Allah ne ya jibinci kare su. Wali bai iya kare kanshi. Wali ya la yamliku li nafsi, al-awliya'u ibadun ne, bayi ne min ibadillah, la yamlikuna li anfusihim mautan wala hayatan wala nushuran wala yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran. Waliyan Allah na ƙwarai ba sa iya mallaka wa kansu kare kansu, Allah ne mai kare su. Ba sa iya cuta abun nan amfanan kansu, Allah ne ke amfanan su. Ba sa mallaka wa kansu ranar mutuwansu ko su ƙara wa kansu rayuwa. Ba sa iya mallaka kansu abin da za su ci na rayuwa. Domin Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ko manzo Allah ya ce a hadisul qudusi, duk wanda ya kulla gaba da masoyina, Allah ce ni Allah da kaina ne zan ɗaura ɗamaran yaƙan shi. Ba wai shi waliyin ba ne zai yaƙi ya kwaci kanshi, no. Allah ne zai yaƙi wanda yake gaba da waliyin Allah. To waɗannan su ne waliyan Allah, kuma sun fara daga sahaban manzan Allah. Su ne number one a waliyan Allah, domin su ayoyi birjik sun tabbatar da suna Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, radiyallahu anhum, Allah ya ce na yarda da dukkan sahaban manzan Allah. Wanda Allah ya yarda da shi, Allah zai ƙyale shi ya cutar da shi? Allah yana yarda da wanda yake keta huruminsa, ya saba wa Allah, yana aikata manya-manyan zunubai? Allah baya yarda da wannan. Sannan kuma Allah ya ce wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu a haƙƙa biha. Allah ya lizimta sahaban manzo Allah kalma ta tsoron Allah. Allah ya tabbatar su masu tsoron Allah ne. Yace kuma wa kanu a haƙƙa biha wa ahlaha, su suka fi cancantan kowa wajen tsoron Allah, kuma su ahalin masu tsoron Allah ne.
Sannan Allah ya kira su ula'ika humus sadiqun, ula'ika humul muflihun, ula'ika humur rashidun. Allah ya ce su ne masu gaskiya, su ne masu rabauta da aljanna, su ne shiryayyu. Manzo Allah kuma ya zo ya hana a zage su, ya ce la tasubbu ashabi, kada ku yadda ku zagi sahabaina. To saboda haka wali shi bawa ne na Allah wanda bai iya yi wa kanshi komai sai abin da Allah ya masa, mai tsoron Allah taƙi, wanda yake bin shari'an Allah, wanda yake bin shari'an Allah. Amma a ce wai wali yana da fawa na dafa'i, in ya sauka nan garin duk sharri ya fita, in ka gan shi kai ɗan aljanna ne kawai. Irin waliyan da aka naɗa ɗin wanda ba waɗannan wali yana kai matsayi irin waliyan nan na sufa yana kai matsayin ma yanzu sallah ma an soke masa baya yi. To ina na filfilun da Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya bi shay'in abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Bayan ka sauke farilla Allah ya ce ka kusance ni da nafilfilu zan soka. To nafilfilun ma farillan ma ya soke wa kansa, ya wuce ƙarfin mai sallah yanzu. To ina sallan ma ta farillan ma ya ce ya fi karfinta, ya wuce wannan stage din, ina nafilfilu? Eh? Zai sha giya, wali irin na zamani zai yawo a tuɓe, ya yawo a tuɓe, ka gan shi mahaukaci can a zaune, wai tsaban walittaka ce ta Allah ta mai da shi haka. Haka za ka tarar. To za ka samu wali Allah su ne masu kiyaye kullum cikin ibada yake da nafilfilu. To sannan Allah Maɗaukakin sarki shi ke kare su. Waliyan yanzu a ce maka yana da kunfa ya kun kawai, idan yana so yau yau ya kifar da wannan ya kashe su wani zai iya kawai. Yana da abin da zai na kunfa ya kun an bashi shi. La yamliku li nafsihi darran wala naf'an. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yace la amliku li nafsi darran walau kuntu a'lamu al-ghaib lastaksartu min al-khair wa ma massani su. To wali nan sai Allah ya so shi tukuna. Ai generalizing. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahabba Allahu abdan, idan Allah ya so bawan shi, nada Jibril, farkon abin da Allah yake yi sai ya kira Jibrilu a can sama, ya ce ya Jibrilu inni uhibbu fulanan, ya Jibrilu ina son wani ɗan wani, fa ahibbahu, ka so shi Jibril. Sai Jibrilu ya so shi. Summa yunadi fil mala'ika, sai Jibrilu ya kira mala'ikun sammai gaba ɗaya ya ce Allah yana son wane ɗan wane, ku so shi. A take dama sai su so shi, la ya asuna Allah ma amarahu, ba sa saba wa Allah. Idan mala'ikun sammai gaba ɗaya suka so wannan mutumin, to fayulqa mahabbatu fi qulubin nasi fil ard, sai Allah ya jeho wa mutanen ƙasa masu rayuwa a ƙasa, mutane bayinsa na nan ƙasa, sai ya jefa musu soyayyen wannan mutumin a zukatansu. He duka kaga suna son shi, duk inda ya shiga ba su taɓa ganin shi ba, he kaga suna ƙaunan shi. To waye ya fara son shi? Allah. Sai waye? Mala'ika Jibrilu. Sai waye? Sai mala'ikun sammai gaba ɗaya. Sai su waye na huɗu? Dukkan halittun Allah na bayan ƙasa. Sai su so shi gaba ɗaya, sai Allah ya sanya musu soyayyen shi. To amma waliyan yanzu sharaɗinsu ba wai imanin ba ne ko wata taƙawa. Kaga mutum yana shan giya a ce ai wannan a zahiri kake gani giya ne, baɗini ba giya ba ne. Mutum zai iya alfasha da mahaukaciya a ce wali ne, baka gane ba ne, ba alfasha ba ce, a baɗini ba alfasha ba ne. Yana yawo a tuɓe ba kaya a jikin shi, Ya tuɓe kayan shi yana tafiya a yawo, yana nuna kuma yana da waɗansu fawa shi wali. Kai wani in ka taɓa shi yau ba za ka kwana ba wallahi. Kun fa ya kunne da shi wallahi, ku je ku nemi afuwansa. Wai a cika motoci a je za a nemi afuwan wali, wai yau kar saboda wani ya kwana, in ba haka ba yau ba zai kwana ba. To ya ce duk waɗannan abubuwa waliyan yanzu Su fito gaban mutane su yi ta sare kansu da takobi baya kama, a ce kaji waliyi, ƙarfe ma ya san da shi. Ya yi ta yanka jikin shi da wuƙa baya shiga, a ce kaji waliyi, wuƙa ma ta san da shi. Su yi ta kwanciya a kan kusa, a kafa kusa su kwanta, ko a hura garwashin wuta wai sun taka a kai bai ƙona su ba, ko a hura wutan ma su shiga su yi ta birgima su zauna a ciki. Duka waɗannan ayyukan shaiɗanu ne, duk ayyukan shaiɗanu ne. Ba inda aka taɓa ganin manzon Allah ya shiga cikin wuta ya kawai ya kwanta cikinta. Ba wanda ya fi manzon Allah neman tsari daga wutan jahannama, ba wanda ya fi manzon Allah da wajen neman tsari da wutan jahannama. Amma wali yanzu ya nuna ma shi wutan ma yake shiga don ya burge mutane, ya yi proof, ya kafa hujja da wannan cewa shi wali ne. Ko gashi ya kafa kusa a idan shi ya taƙi shiga, an buga da guduma taƙi shiga. Shikenan shine suke tabbatarwa mutane wai su waliyai ne na Allah da makamantansu. To daga nan aka yi ta samo su waliyan, aka samu akwai kutubai kamar yadda za mu ji, aka samu badalai, aka samu nujaba'u, aka samu nuqaba'u, ga sunan suka ba wa kansu matsayi, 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 matsayi. To wannan shine shimfiɗan da muka duk waɗannan matsayin. Wannan Hakimu Turmizi da muka karanta a can baya, Alhakimu Turmizi, duk shi ya bullo da waɗannan rank ɗin, matsayin waliyai. Wannan waliyin kutubi ne, wannan waliyin gausi ne, wannan waliyin abin nan ne, badali ne. Inda za ku je, shi kutubi shine ya kai a cikin waliyan sufiya, shine wanda ya kai matsayin Allah da shi ma zai iya sarrafa duniyan na ya tafiyar da ita yadda yake so. Yana iya saukar da ruwa, yana iya ruwan ya ce ba zai sauka ba, yana iya azurtawa, yana iya talautawa, yana iya kashewa, yana iya rayawa. Ba kwa jin su a waɗansu kisoshin shi na maulidi? Shehi ya kaɗe mutum ya ragargaza shi da mota, ya je ce kai in ji waliwa ne wai ka tashi, sai kaga kawai ya tashi bayan ya mutu. Sai ka ji kisoshi na ban mamaki. To ba na ban mamaki ba ne, a haka suke a rubucen. Wallahi a haka suke. Yau da gobe ga wanda Allah ya tsawaita rayuwar shi sai ya ji su ido da ido, ya gani kuma ya ji da kunne. Da ba su fara bayyana ba ya ce kai su malaman nan, ni malaman nan kullum faɗa da juna, ni matsala na da su kenan. Hasada da juna ya yi yawa. Mutum in ya ce la ilaha illallah a ƙyale shi, ai ya zama musulmi, ina da shi ake fakewa. Yanzu sufiyan nan sai a ce maka babu komai a wajen ɗariƙa sai istighfari da salatin manzon Allah da hailala da kabbara, kawai shine ɗariƙa. To da me manzon Allah ya zo? Wa ya kawo su? To me yasa sai an raɗa ma mai yin su suna shi ɗan ɗariƙa ne, wanda baya yin su ba ɗan ɗariƙa ba ne? Tunda annabi ya zo da su, in ka riƙe su subhanallah walhamdulillah astaghfirullah salatin annabi, dama annabi ya ce sallu alayya, man salla alayya marratan sallallahu alaihi biha ashara. Annabi ya faɗa, ba sai ka naɗa wa kanka suna ba. Ka ce ni man nabiyin annabi ne, annabi ya umurce mu da salati, kar ka ce ka'idojin ɗariƙa ne, dama an zo da su, wannan tahsilul hasil ne. To za a fake da abu, amma in ka shiga deeply sai ka ga salatin ba ma irin na annabin ba ne, hailalan da wuridin da ake ba irin na annabin ba ne, waɗansu abubuwa daban aka zuba. Sai ka shiga ka yi zurfi sai ka ga ka sake waɗannan an ɗora ka a wani rail, ka tafi kenan. Sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi. Haka za ka tar. Sai ai ƙoƙari a tumɓuke ka daga manzan Allah da sabai, a jona ka da wani mutum. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To waɗannan su ne wanda muka ɗan yi shimfiɗa a wancan karon, sai lokaci ya mana. To za mu tashi a yau. Kaga kutubai ɗin nan su ne na gamu suna kai matsayin tasarrufi. Tasarrufi. Wata dai su kuma akwai wanda shi suke riƙe da kusurwan yamma, su huɗu ne. Akwai wanda yake riƙe da kusurwar arewa, angul ɗin nan na arewa direction. Akwai wanda yake shi yake riƙe da kusurwa ta gabas, akwai wanda yake riƙe da kusurwa ta kudu. Kamar yadda Allah ya ce akwai mala'ikun da ya hamiluna harshen, to su suke Nauyin ɓangaren arewa ɗin nan a wuyan shi ne. Wannan kuma ɓangaren gabas gaba ɗaya da abin da ke haka ta gabas da halittun a wuyan shi ne. Kamar yadda za a yi gida mai fokwana, a ce wannan ya ɗauki nan, kamar yadda muke ganin makara, wannan ya ɗauki nan ya ɗora a kafaɗan shi, wannan ya ɗauki wannan kusuran ta makara ya ɗora, wancan ya ɗora wancan, gawan tana kansu. Idan ɗaya ya zame fa, duk wannan gawar ita ma dole ta. To ai waɗannan su ne suke lifting waɗannan angul guda huɗu ɗin nan, wata dai da kutubai da abin da abdal da abdal. To haka za ka ji su da kutubi kan shi yana can ma yana tasarrufi ma kawai, yana ayyuka irin na Allah. Waɗannan su suke riƙe da nan. To waɗanda suke ƙarƙashin waɗannan su ma ga sunan su, waɗanda suke ƙarƙashin waɗancan ga sunan su, haka aka yi rankin ɗinsu. Allah rufa mana asiri. Walil abdalil arba'ati a'malun baɗiniyatun ko? Akwai badalai guda huɗu. Badal shine cikin masu controlling ɗin nan, idan ya mutu wanda ya maye gurbin sai a ce wannan shine badal ɗin wancan. Akwai wanda in shehi ya mutu sai a wanda ya maye gurbin shi sai a kila shi halifa, halifan shehi wani. Amma wancan kuma wanda ya ɗara shi shehin ya ɗara ya kai can ya kai badali, to idan ya mutu wanda zai maye gurbin shi badali ne. Wai za ka ga ya mutu amma suran shi da structure ɗin shi da hoton shi da yanda ka saba ganin shi shi ɗin ne ya mutu, amma badal ɗin har ya zo ya shige shi, amma kana ganin kamar still wancan ɗin ne, still wancan ɗin ne. Yawa sai ka ga a farko sai a nuna musu taƙiyai ne, ba abin da suka sani banda wuridi, amma sai ka shiga ka samu ba wuridin ba ne. To walil abdali arba'atu amalin, su badalai su kuma suna da ayyuka guda huɗu wai da aka san su da shi. Na farko at-tajridu, tuɓe duk wani abu na duniya kawai a saka Allah. Wat-tafridu, da kaɗaitawa kaɗaita. Wal jam'u, da haɗuwa. Wat tauhidu, da kaɗaita Allah. Wa min khawasil abdal, daga cikin ayyukan da suka keɓanta da waɗannan badalan shine man safara minhum min mawdi'in wa taraka jasadan ala suratihi. Shi zai iya yanzu yanda nike kan kujera ɗin nan kuna gani na ina zaune, to zan iya tafiya na sati ɗaya, amma gangan jikina ɗin tana kujera kuna gani ga malam ga malam, but in reality ɗin malam ya daɗe da tafiya. Gangan jikin shi ne ya zamanto badal. Wannan structure da sura na da kuke gani shine a madadin malam ɗin, amma real malam ɗin ya yi tafiya. Shine badal, zai iya tafiya amma ka riƙa ganin gashi nan ga abun nan kun gaisa, amma ba shi ɗin ba ne, gangan jikin ne, amma shi ya yi tafiya na sati biyu. Shine man safara minhum min mawdi'ihi wa taraka jasadan ala suratihi fadhaka huwa al-badalu la ghaira. Wannan ɗin da ya bari shine badal. Yanzu misali, idan wani riƙaƙƙen maciji suna fita daga yawa saɓan shi, ka gan shi a naɗe, da ka zo ka leƙa za ka ga, ka arce ka ce wani maciji, ƙatoton maciji na gani, alhalin macijin, real macijin shi ya tuɓe ya fita daga wannan saɓan ya yi wani guma, amma kullum in ka zo ka ce ga macijin nan, ga macijin nan, alhalin in reality ba shi ba ne. To ai haka badal yana iya zuwa tafiya ya bar suran shi, structure ɗin shi a zaune, kullum sai ka zo ka gan shi gashi nan ka zauna har ku gaisa, amma ba shi ɗin ba ne, shi baya nan ma. Suna cewa badal yana iya idan zai raka baƙon shi kawai sai ya tura hannun shi kawai gashi kuna riƙe da juna, ya raka ka hannun shi har ya dawo, amma ba shi ɗin ba ne complete ɗin shi. Zai iya haɗa ka da hannun shi kuna tafiya kana riƙe da hannun shi ku yi musafaha, in ka tafi hannun ya dawo. Badal ɗin shi na nan, shi hannu badal ɗin shehi, madadin shehin ne ya raka ka wani ɓangaren shi, ko shi incomplete, ko yana iya tura wata gaban jikin shi Ta je ta raka ka ko ta yi wani abu, gabar ta dawo. Wato wancan ɗiya zamanto madadin malam ne ya zo, shine badal. Hadha badalun li hadha, badalun min hadha. Fadhaka huwa albadalu wal badalu ala qalbi Ibrahimu alaihi salam. Akwai albadal ga zuciyan Annabi Ibrahim, zuciyan Annabi Ibrahim. Wato shi gashi nan ga suran shi yadda kuka san shi, amma zuciyar shi an baddala shi, an canja zuciyar shi, aka ɗauko zuciyar Annabi Ibrahim aka dasa masa, aka cire nashi aka dasa masa na Annabi Ibrahim. Shi in structure dai, structure ɗin shi gashi nan wani ne da ka sani, amma zuciyar asalinta an musanya ta, ta Annabi Ibrahim ne yake jikin shi. Wa ha'ula'il abdalu, su waɗannan badalan, lahum imamun, ka duba, muqaddamun alai, su ma kansu suna da wani shugaban da su ma suna onda, suna ƙarƙashin shi. Shi wancan shugaban yana sama da su. Ya akhuzuna anhu, daga wajen shi suke karɓan umarni wanda yake sama da su ɗin, daga wajen na sama da su, su waɗannan badalan suke karɓan umarni. Wa yaqtaduna bihi, da shi suke koyi. To wanda yake sama da su ɗin, wanda suke driving command, suke karɓan umarni daga gare shi, huwa qutubuhum, to shine qutubinsu, mastan su ɗin shine qutub, ake kiran shi qutub. Wakila waɗansu malamai a littattafan sufiya suka ce al'abdalu 40, su badalan su 40 ne. Wa sab'atun humul akhyar, bakwai su ne al'akhyar, zaɓaɓɓun. Su bakwai ne, sammai nawa ne? To waɗannan abdal ɗin guda bakwai cikin 40 sai aka tace aka zaɓo 7. To su bakwai ɗin nan akwai wanda yake shine in charge na sama ta ɗaya, wanda komai na sama ta ɗaya a hannun shi ne. Na biyu sama ta biyu shine in charge na sama ta biyu. Akwai in charge na sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, har sama ta nawa. Shi yasa adadinsu suka zamanto su bakwai ne. Kowanne shine mai gudanar da sama ta ɗaya, shine in charge, shine komai abin nan ɗin shi, kamar yadda za ku ji. Wa kullum minhum lahum imamun minhum wa huwa qutubuhum, ko? Yawa dukkan su ɗin dai wanda yake suna da Imam guda ɗaya, shine ake kiran shi qutubi. Qutubi. To bayan waɗansu mal'autad, al'autad jam'u watadin, shine turke. Shine turke. Idan baka son dabba ta gudu, ina za ka ɗaure ta? A turke. Allah ya ce a cikin suratun Naba'i, Allah ce waje annal arda menene? Autadan. A'a. Wal jibala autadan. Wancan kuma na Fir'auna, wa Fir'auna dhil autad. Fir'auna in yana so ya azabtar da mutane, turke guduwa huɗu yake kafawa, ya kafa ɗaya a nan, ya kafa ɗaya a nan, ya kafa ɗaya a can, daidai tsawon mutum, sai a ja kafan shi ta dama a haɗa da wancan turken, a ja ɗaya a buɗa ta kafar a haɗa da wancan turken, hannun shi wannan a ja shi a haɗa da wancan turken, na hagu a ja shi, mutum yana rigingine a ja shi a ɗaure, a riƙa azabtar da shi yana kallon sama. Shine wa Fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasada fa sabba alaihim rabbuka sauta azab. Wato saboda iya nau'in azaba, haka Fir'auna yake wa mutanen da ba su yadda shi Allah ba ne, wanda suka yi ɗagawa a doron ƙasa, suka keta hurumin Allah a doron ƙasa. Fa aktharu fiha al-fasada, suka yawaita barna a doron ƙasa. Fa sabba alaihim rabbuka sauta azab, Allah ya saukar musu da azaba kala kala. Amma wal arda wal jibala autadan, Allah ce kun ga manya-manyan duwatsun nan, mountains ɗin nan? To Allah ya ce manya-manyan duwatsu da kuke gani da tsaunukan nan, Allah ya ce su muka sa a ƙasa suke danna ƙasan, domin ƙasan gaba ɗayanta akan ruwa ne.
Akan ruwa ne. Malaman abin nan suna cewa, science suna cewa, wato 1 over 5 na duniya gaba ɗayan shi shine yake a bushe, 4 over 5 ɗin ruwa ne. Ka duba su Atlantic Ocean, wani gu in ka nausa ya fi ƙasan da take bushe yawa. Shi yasa kana tona rami haka ɗan kaɗan, rijiya fit kaza, sai kaga ka ruwa yana ɓulɓulowa kawai gaba ɗaya ƙasan. To yanzu misali in ka ajiye ƙwarya a kan ruwa, ƙwarya a kan ruwa, da Allah za ta tsaya maka yadda kake so ko za ta riƙa? To Allah ya ce to haka ƙasan nan muka halicce ta akan ruwa, sai muka sanya manya-manyan duwatsun nan da kuke gani autadan, suka zamanto su ne turaka kaman kusa da suke danna ƙasan. Waɗancan duwatsun ta nan, waɗannan ta nan, sai suka danna ƙasan ta zamanto balance da za ta riƙa jujjuya haka, tana juya kaman ka aje ƙwarya akan ruwa. To kun ga da su ne Allah ya kafa ƙasa. To shine Allah Maɗaukakin sarki cikin suratu Al-Ghashiya: afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat, sai wa ila al-ardi kayfa sutihat. Allah ce ba ku ga yanda muka shimfiɗa ƙasa ba? Wa ila al-jibali, ba ku kallon duwatsu ne, kaifa nusibat, yanda muka kafa su, muka kafa su a ƙasa, muka danna ƙasan, yanzu ba ta juyawa, ƙasan sai ka ganta a riƙe, ku yi ta yawon ku, ba ta wani tangal-tangal, ba ta jujjuya, ba sa abin nan da ku. Duk Allah ya bayani. To su ma yanda sai suka ɗauko wannan kalman, wai cikin waliyansu akwai watad, su ma watad, autad, su ma da su aka kafa mutane. In babu su, ran da aka ɗaga su mutane gaba ɗaya su hautsi ne. Yanda ran da ba sa nan su ma katsa mutane duka za su me albarkacin zaman lafiya da ake yi saboda suna nan sun danna fitinu haka. Ran da ba sa nan duniyar ma za ta hautsi ne. Sai suka sanya wa kansu autad, autad su ma wata dai. To summal autad wa huwa ibaratun an arba'ati rijalin. Ina jin su suke da so in faɗa ɗazu. Su autad ɗin nan su mutum huɗu ne. Su waɗancan badalai mutum bakwai ne, su ne masu kowanne da sama ta ɗaya. Wannan rijalun manaziluhum manazilul arba'ati arkanin min al'alam. Matsayinsu su ne yanda duniya take kusurwa huɗu: kusurwan yamma, kusurwan gabas, kusurwa arewa, ko ba haka duniyan take ba? Duk da cewa an ce a mulmule take kama abin nan, amma akwai waɗannan kusurwoyin. Duk wanda ka tamba akwai asharq, akwai algharb, akwai al-shimal, akwai aljunub. Haka gabas, yamma, arewa, kudu. Sai dai a ce arewa maso in ka zo angul, gabas maso kudu in ka zo wannan angul ɗin. Haka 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 ake. To waɗannan su wata dai waɗansu waliyai ne su ma suke kai wannan matsayin, dukkansu cikin sufaye ne. To su ne su ko matsayinsu yanda duniya take da kusurwa guda huɗu: akwai sharqan, gharban, januban wa shimalan, wa maqamu kullum minhum tilka. To akwai in charge na kusurwan arewa, waɗannan wata dai guda huɗu. Akwai in charge wanda yake shine kula da nauyin duk wata halitta da take arewa, wannan duk wata halitta da take kudu, duk wata halitta da take abin gabas. Su kuma su ne masu kula. Da babu su, da gabas da kudu da arewa da yamma sun me? Sun rikice gaba ɗaya, sun hautsi ne. Walahum thamaniyatu amalin, suna da ayyuka takwas su kuma wai da suke yi. Akwai cikin takwas ɗin akwai arba'atun zahira, akwai ayyuka guda huɗu na zahiri da kowa ya san su. Akwai arba'atun baɗina, akwai na ɓoye guda huɗu da ba wanda ya san su. Fa zahiratu, na zahirin wai su kuma akwai kasaratu siyam, yawaita azumi. Ba ƙarshen azumi ni kan kayi irin siyamu Dawuda ba, da annabi ya ce ba wani azumi da yanzu da ya fi shi, ko ba haka ba?
To a yi mana a ce azumin Annabi Dawud, kai in kana yi sai a ce ka zamanto watadi? Me yasa aka keɓe wai sai su ne saboda yawaita azumi? Gaya mun duk azumin da za su yi dai ba zai wuce siyamu Dawud ba. Kuma Annabi ya ce duk azuminka in ka ce kai a rayuwanka ba za ka ajiye ba, Annabi ya ce falaisa minni. Ai an samu sahabai ko da suka tambayi na Aisha ya irin ayyuka da ibada na manzan Allah, suka ce Annabi yakan yi azumi ya ajiye ya huta kamar ma ba zai ɗauka ba. Aka ce kai manzan Allah, wannan ya ce shi ko ba zai ma aure ba, ibada kawai, ibada kawai tukuru. Wannan shi ko ya ce ya hana idon shi bacci, in dai dare ya yi sallah kawai daga bayan isha'i sai ya dangana da asuba, ibada kawai. Suka ce Annabi har yana lokacin bacci, ya Annabi ke balansin darensa? Allah ce ƙumin laila illa ƙalilan nisfahu. Wata manzo Allah yakan rabe dare uku, yayi bacci 50, yayi ibada 50, a winqus minhu qalilan. Wata rana manzon Allah yakan ba wa ibadan 70%, ya ba wa bacci 30%, auzid alaihi. Wata manzon Allah yakan ƙara ya ba wa baccin 70%, sallan 30%, wata rana a yi balancing. Waɗannan sahaban da suka zo na Aisha ce manzon Allah ga yanda yake baccin shi, kuma kan zama da iyalin shi ya ba su lokaci. Suka ce annabin ko da yake mun manta Allah ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, ai Allah ya fiya manzon Allah abinda ma zai yi nan gaba na zunubai in ma da zai yi din, da abinda yayi na baya na zunubai in ma da yayi din, tunda shi ba asumi ne. To wanda aka gafarta masa gaba da baya kan ba sai yayi yanda ya ga dama ba. In ya so daren ma yayi ta baccin shi kar ya tashi, an da ya gafarta masa. Sai suka ce to gara shi an gafarta masa, amma mu kam da ya ce ba ni ba bacci, iba sallah kawai, sallau ne kawai, ni sallau ne. Ɗaya ce kuma shi ɗan juma'a menene ɗan azumi ne, azumi kawai bai san ma yanda zai ba zai ma ajiye ba. Ɗaya shi kuma ya ce menene ba ruwan shi da aure. Yayin da manzo Allah ya dana na Aisha ta ce ga abin da waɗansu sahabai matakin da suka ɗauka, me aka gani a fuskan manzo Allah? Ɓacin rai. Ya kira su saboda extremism kenan, sun ƙirƙiro extremism. Sannan ya ce a na ji kun ce kaza da kaza, ya tara sahabai ya ce na ji waɗansu ga matakin da za suka ɗauka, wani ya ce ya kore bacci a idon shi, wani ya ce ba shi ba aure saboda tsantsan ibada, baka tunanin za a biyo ka ka ba da na cefane ko na manja. Kaga in ka zo za ka yi nafila ko karatun Ƙur'ani, gida kan ba masara ba manja ba abin da za a ɗora, akwai zama a masallaci? Nafila ai an yafe ta, ga farilla ta zo ta doke nafila. Ciyar da iyali da 'ya'ya ai farilla ne. Ya ce ba zai ma yi wannan ba, sai ya ce Allahu akbar, baba wai kaka na manja. Ya ce ba zai ma faru ba. Sai Annabi ya ce to bari ku ji, na fi ku gaba ɗayanku tsoron Allah, inni la'akshakum wa atqakum lillah, na fi ku tsoron Allah da taƙawa da imani. Duk tsoron Allah ku na fi ku, duk taƙawan ku na fi ku, duk abin da kuke taƙama da shi na fi ku. Kun ganni nakan auri mata in zauna da su mu ɗebe ma juna kewa na wani ɗan lokaci, shi ma ibada ne. Ka rabo da ‘yar bayin Allah gida, ka raba su da iyayenta da ‘yan uwanta, ka zo ka jefar da ita wai ka fita wani majalisi, kuna da wani majalisi na hira, ka wuni a waje ba su ganka ba, ana isha'i ka gangara wai kuna da wani wai majalisi na abokanai na kila wa kala. In kai tsohon soja ne a ce ai kuna da wani gurum na majalisin ku na tsofaffin sojoji, tsofaffin 'yan sanda su ce suna da gurum na aje ai ta tattauna, ana jin information menene menene ai ta abin nan. To in ɗan siyasa ne yana dawa gida akwai wani group za a je a ji update, ya siyasan ne, ya kaza ne, ya kaza ne. Akwai masu zama su kuma ana tattara masu kuɗi, ya Dangote fa ya fi ɗan tata, billahi lazi ƙaryanka, kai ka san ɗan tata kuwa? Ka san ɗan tata? An haife shi ba 20 years ago, amma yana bayanin kuɗin ɗan tata da Dangote. Nan kuma ana lissafa masu kuɗi.
Waɗannan kuma in sun da za a je group na 'yan ƙwallo ne, billahi lazi. Haka nan ma ɗalibai su ma na ilimi, a ce za mu je mu ji raddi, malam wani ya yi ma wani raddi a kaset, wani ma ya yi ma ƙaribullahi raddi, za mu je mu yi raddi yau, za a kafsa da malam wani. Sai a je ƙila wa ƙala kawai. Kai, malam wani ya fi ilimi fa, billahi lazi. Ka san karatun shi digiri nawa ne? Na yi ɗalibta a malam, in ka je shafi ɗaya ya karanta a wajen shi ya gudu. Haka za ka ji. To wajen ƙila wa ƙashe sa manzan Allah ya hana a riƙa zuwa dandalin hira bayan an yi isha. Ci kowa ya je gida wajen iyalan shi. Sai dai in karatu ne kuke da shi ko wata lecture ko wa'azi aka sa ta bayan isha, shine kai manzo Allah ya yarda da shi. To shine majalisan ƙila wa ƙala da zaka je an tafi can kawai ma malam. Ana yi da subhanallah. To saboda haka ya ƴan uwana musulmi, waɗannan su ne autad. Aikin banza, aikin wofi, babu komai. To wai waɗannan ɗin wa ƙiyamun laili, wai akwai tsananin sallan dare. Waye je ya hango suna sallan daren? Sallan daren annabi bai ce ku riƙa yi ba, Allah bai ce ku riƙa yi ba. To amma wai su aikinsu da aka naɗa su da ya kai su har wannan level ɗin, yawan sallan dare. Wannan su niyamun, lokacin da mutane ke bacci. Wa kasaratul ithar, wai da yawan sowa mutane abu ko da suke su suna so, sukan yafe wani ya samu. Wa yu'thiruna ala anfusihim kenan walau kana bihim khasasa. An yabi sahabai da wannan, an yabi da sahabai da wannan. A kawo nama, wannan ya ce a kai wa makwabcina ya fi buƙata, wancan ma da an kai masa ya ce a kai ma wancan ya fi buƙata. Wata rana wani sahabi ya kyauta, ya yanka rago aka ɓararraka kai da kafa ya ba ma makwabcin shi. Makwabcin shi ya ce a wuce ma a kai ma wancan ya fi ni buƙata, wancan a kai ma wancan. Sai gashi ya dama wanda ya kyautan, ana ganin shi ya fi cancanta. Waɗansu sahabai suka je yaƙi su uku, kowa an ji mai ciwo zai mutu, ba abin da yake ƙaunan ya sha irin ruwa. Aka kawo musu ruwa, aka miƙa ma wannan, ya ce a'a, ɗan uwana wannan ya fi ni buƙata. Shi ma aka ba shi ya fi, kafin ya dawo na wannan ya rasu, kafin ya dawo na biyun ya rasu. Haka suka mutu duka, suka bar ruwan suna ƙaunan ɗayansu ya sha. Akwai irin ithar da ya wuce irin na sahabai? To su ba su zamanto kutubi ba, sai waɗansu kawai za a naɗa wai saboda yawan sallah mutane na bacci. Ba annabi ba a tambaye shi, ya rasula, wace sallah kai tafi falala bayan sallar farilla? Ya ce sallan dare. Ko ba haka ba? Sahabai Allah ya ba da shaida, kanu qalilan minan laili ma yahja'un wa bil asari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum anil madaji'i. Suna nesanta haƙarƙarinsu daga duk ba su zama to kutubai ba, sai waɗansu mutane a nan kuma a wata ɗariƙa kawai suka samu wannan. Sai wal istighfaru bil asar, ku duba ne, kanu qalilan min al-layli ma yahjan wa bil ashari hum yastaghfirun. Lokacin time ɗin suhur suna yawaita gafara. Sahabai ba su riga su ba, as-sabiquna al-awwaluna, wanda Allah ce kuntum khaira ummatin, su suka riga kowa, amma ba a ba su wannan matsayin ba, sai waɗansu mutane kawai aka ba su nan kwanan nan. To za mu zo mu karanta ayyukansu na baɗinin, ayyukansu na baɗinin insha Allahu ta. Ina zuwa, bari mu ƙarasa point ɗin. Wa ammal baɗin, wai ayyukansu na ɓoye, at-tawakkul, akwai dogaro ga Allah, wa tafwid, da miƙa al'amuransu ga Allah, wa thiqatu, da yadda da kai, wa taslimu, da saronda, miƙa rayuwansu ga Allah. Walahum wahidun minhum, su ma irin waɗannan masu waɗannan quality suna da jagoransu guda ɗaya wanda dukkansu a ƙarƙashinsu suke. Huwa qutubuhum, shi ma ana kiran shi qutubi, su ma ana kiran su qutubi. To wannan shine. Wa ammal imamani, za mu zo mu karanta su kuma akwai limamai da suke ƙarƙashi wannan wanda ake kiransu imam. Imam su kuma za mu ji menene responsibility ɗinsu, menene mission ɗinsu, menene ayyukansu, menene nauyin da aka ɗora musu, sannan waɗanne irin ayyuka ne aka keɓance su da shi. Wato bi ma'ana istighfari da Yin istighfari lokacin abin nan, in kai ba ka kai wannan ba, bai dace kai ba kenan. Saboda ka shiga ayyukan wanda suke sama da kai. Ka duba. Ka duba. Allah Ubangiji ya ban san ko ƴan uwa suna ganewa ba. Na rantse muku da girman Allah da zatin Allah, wata rana sai kun ga waɗannan da idonku in Allah ya tsawaita rayuwa. Sai kun ji su ko a cassette, sai kun gan su ko a video clips. Saboda Annabi ya ce in alkiyama ta doso ba kowa ma zai fito, har masu claiming su annabawa ne ma za su fito. Ce Allah ya aiko su. Daɗin wannan da kaga suna ka san shirme ne kawai, ka gama da su, ka gama sanin sirrinsu. Tuntuni ba za ka ruɗu ba ka faɗa wani tarkonsu. Shi ne amfanin karanta, ya zama to rigakafi a gare ka. In sun bullo ba za su yi affecting ɗinka ba. Sannan kuma in ka ji wani malami yana artabu da su, yana musu raddi, ba za ka zalunci wancan malamin ka riƙa zagin shi ba, don ka san yana kawar da ɓarna ne da shirka. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya kare mu, ya kare mana su kuma. Allah Ubangiji ya shirye su, ya dawo da su hanya. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.